Ka duba mukai muna yin jalla wani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi kushewa.
Asiya. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ji tsoro. Na san ko baki san ni ba, ai kin san barista Ruqayya.
Asiya, ki gaya mun me ke faruwa ne?
Ina so in gaya miki, muddin muna raye babu abun da zai faru da ku, insha Allah.
Asiya, ki sa wa zuciyarki natsuwa. Ki ɗauke mu tamkar ‘yan uwarki, ki gaya mana.
DPO ne ya zo gidan nan. Shi ne ya mana gargaɗi ni da ummana, ya ce idan ba mu yarda da sakamakon da 'yan sanda suka bayar ba, har muka bari wasu suka shigo suka yi bincike, to zai kashe ummana, ni ma ya kashe ni.
What?
Abin da nake nufi a nan shine, ka san idan aka ce mace bata taɓa yin soyayya ba, a karon farko ana shan wahala kafin a jawo ra'ayinta. Kana da sanin wata in ka furta mata so, daga wannan ranar ta daina ganin girman ka? Wallahi wata ko hanya ba za ta yadda ku haɗa ba.
Abokina, to yanzu idan muka tsinci kanmu a irin wannan matsalar, menene kake ganin mafita a gare mu?
Ba na fata, amma in ta kasance mun fuskanci wancan matsalar, to idan mun yi nazari mun gano ba wai son ka ne ba ta yi ba, soyayyar taka ce kawai ba za ta karɓa ba. To sai mu san wani mataki ko kuma wasu dabarbarun da za mu ƙara ɓullowa mu ƙulla don dai mu canja tunaninta.
To abokina, ni dai ina roƙon Allah, in Allah ya yarda ba za mu fuskanci kowace matsala daga gare ta ba.
A to shikenan, insha Allah abin ba zai gagare mu ba, kuma ni ma zan so hakan ta kasance. Yanzu abin da za a yi, lokaci za ka sa ko mu je tare ko ka je kai ɗaya ka fara samunta. Idan har muka yi nasara ka same ta ka shawo kanta, to kaga duk abin da zai zama a nan gaba shirin namu zai zama ba mai wahala ba ne.
To abokina, godiya nake. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Babu damuwa. Zan wuce.
To shikenan.
Asiya, kin ga ke matashiya ce. Ummanki kuma girma ya fara kama ta. Kina da damar da zaki ba mu gudunmawa domin a ƙwato muku 'yancinku. Amma fa sai kin yi abu guda ɗaya.
Me abu ɗayan? Ni dai ku mun alƙawari ba za ku bari wannan mugun ɗan sandan ya cutar da ni da ummata ba.
Ƙwarai kuwa, da gaske mun yi alƙawari. Sannan kuma ina son ki ji a ranki, wannan ɗan sandan babu abin da zai iya yi. Yana muku barazana ne domin ya san za ku yi nasara a kansa da taimakon mu. Sannan kuma ina son ki wayar da kan Umma domin ita ma ta san haka.
Shikenan, idan har kun yi alƙawari ba za ku bari wani ya cutar da mu ba, zan yi duk abin da kuka ce in yi. Kuma ni dama a rayuwata ba abin da ya tsaya min a rai, illa in ga an hukunta duk wanda yake da hannu akan kisan mahaifinmu.
Asiya, ki kwantar da hankalinki, domin kuwa bincike ya zo ƙarshe, saura kaɗan mu kai ku inda za a yi muku adalci.
Asiya, dama na zo ne domin na sanar da ku irin nasarori da muka samu akan kes ɗin nan. Sannan kuma ina son in gabatar da abokiyar aikina, in case in bana nan za ta rinƙa zuwa ta rinƙa jin wani abu a game da kes ɗin.
Sunana barista Zubaida Aminu.
Barista, mun gode.
Sannan kuma akwai wasu tambayoyi da za mu miki, amma kafin nan ga wannan wayar, akwai layi a ciki, sannan kuma akwai namba ta a ciki. Duk abin da ke faruwa sai ki kira ni.
Eh, kuma nan ne na kuskure, amma ka yi haƙuri, ka san ɗan yanzu ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, yanzu nan zan kira wuta, zan kuma tuhume ta, zan kuma kira ka in gaya maka yadda muka yi. Ai ban san wannan abin ba. Ke Zainab! Zainab!
Abba gani.
Me yake faruwa ba kiya zuwa aiki kwana biyun nan?
Abba lafiya? Ko dakta ya gaya maka wani abu ne?
Ke Allah kake raina min hankali. Yaya ina tambaye ki kina tambaya ta? Ni da ke waye zai ba wani ansa kenan? Haka muka yi da ke?
Akwai Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha'awar ke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu,
muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana tura magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada.
Ko ki ringa ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Akwai Allah.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ashe ni ma zan riƙe waya.
A babu komai ƙanwata, karki damu. Sai dai kuma akwai wasu tambayoyi da muke so ki amsa mana.
To ina jin ku.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe?
Menene?
Dr. Aminu na General Hospital shi aka kashe.
Dr. Aminu da na sani?
Aka kashe shi?
Ah, I can't believe this. Kisa fa!
Ba magana nake miki ba? Kin yi min shiru?
Abba, na ce maka hutu aka bani a wajen aiki.
Ni za ki gaya hutu aka baku? Kin san wannan zancen da kike faɗa ƙarya kike yi. Domin dokta ba zai min ƙarya ba. Ki faɗa min gaskiyar abin da ya hana ki zuwa. Kin ga? Kin san fa a cikin 'ya'yana na fi ji da ke. Ke ta musamman ce. Bai kuma kamata ke ki min ƙarya ba. Dan ba na son mu samu saɓani da ke.
Abba, ka yi haƙuri.
Wani irin haƙuri zan? Babu maganar in yi haƙuri. Muna nan da ke, babu inda za ki motsa. Har sai na ji menene dalilin da ya sa ba ki zuwa wannan aikin. Dan ba haka muka yi da ke ba.
Abba, na bar aiki a asibitin Dr. Sadiq kuma ba na sha'awar na ƙara yi har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san shi ne?
Na san Dr. Aminu, mutumin kirki ne. Shi ne likitan da ya taimaki mamanmu a lokacin da ba ta da lafiya a asibitinsu. Kuma shi ne suka haɗa kai da wani ɗan sanda mutumin kirki. Suka min alƙawari insha Allahu za su taimake mu.
Haba Asiya. Dama akwai waɗanda suke son su taimaka muku akan wannan kes ɗin, shine baki gaya mun ba?
Tabbas na yi laifi, amma ba na ƙi sanar da ke ba ne don ina sani. Kawai dai tashin hankalin da muke ciki shine ya ɗauke hankalina.
Ni yanzu abin da yake damuna shine ina so in san musabbabin dalilin da yasa aka kashe shi.
Wannan shine abin da yake so samun rai.
To yanzu ba wannan ba. Ya za a yi mu samo hujjojin da ke hannun wannan likita?
Gaskiya ban san inda za a samu ɗan sandan nan ba, saboda a lokacin bani da waya. Ko lambar shi bani da ita.
A wani division yake aiki?
Eh, yana aiki a division ɗin da suka kashe mana babanmu.
To babu matsala.
Za mu bincika, amma ina so in sanar da ke idan ya zo gidan nan, lallai lallai ki ba shi lamba ta ya neme ni.
Insha Allahu.
Hasiya, akwai abin da ya shige mun duhu akan tattaunawa da muka yi da ummarki. Ina son zan miki wata tambaya ki bani amsa. Amma don Allah kar ki ɗauki tambayar da zan miki da wata manufa.
To, ki tambaye ni barista, insha Allahu ba zan yi wa tambayoyinki mummuna fahimta ba.
Ummanki ta gaya min Walida ta mutu kuma ta mutu ne sanadiyar zubar da ciki. Shin haka ne?
Ban gane ba za ki ƙara ci gaba da aiki a wajen su dokta ba.
Abba, tabbas kamar yadda na faɗa, ba zan ƙara komawa asibitin Dr. Sadiq na aiki ba har abada.
Ke kika haife ni ko ni na haife ki? To sai kin koma aiki, kin ci gaba da zuwa aiki. Kuma gobe goben nan za ki shirya ki koma ofis. Ina gaya miki.
Abba, kai ka haife ni amma ban taɓa maka jayayya ba tun da nake da kai. Tun da har ka ji na ce ba zan koma ba. Abba, ka min uzuri, ba zan koma asibitin na aiki ba.
To ai baki da wani dalili da kika gaya mini. Kin ki gaya min dalilin da idan gamsasshe ne in karɓa. Ke kin san irin wahalar da ake sha a wannan lokacin akan neman aiki? Kin samu aikin zaki wa sarere da shi? To bari in gaya miki. Kullum mu iyaye shi yasa muka gama wayewa, muka gama gamsuwa da cewar musamman ku mata ku samu abin yi. Yanzu idan baki da wannan aikin kika je kika yi aure, babu hanyar da zaki tallafa mijinki. Kin zama baiwa. Idan kaddara ta sa ya rasu ko kuma wani dalili yasa kika fito kuna da yara, ya zaki da rayuwarki? Bari in gaya miki, ke mace ce, ki tsaya ki ba wannan aikin da kika samu muhimmanci. Kar ki sake ki yi asarar shi. Idan Allah ya kai mu gobe, ko kina so ko ba kya so, za ki koma ofis ki ci gaba da aiki. Tashi ki bani waje.
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana.
Yanzu ki natsu, ki mana bayani.
Magana gaskiya haka ne. Zub da cikin nan shine sanadiyyar mutuwar 'yar uwata.
Dama Walida tana yawo ne ko kuma bin samari?
Ina, gaskiya Walida mutuniyar kirki ce, kuma har yanzu ina alfahari da 'yar uwata. Walida ba fasika bace ba, wani azalimi ne macuci ya ribace ta yi mata fyaɗe. Kuma ni da a ce zan gan shi da idona, wallahi ne zan kashe shi.
Ina, wane ke? Ai ba za ki ɗau doka a hannunki ba. Ki bari doka ta yi hukunci da kanta. Amma ɗaukar doka a hannu ai ba shi da daɗi. To yanzu duk wannan bayanin da kuke yi a cikin gidan nan, ban ji bayani ƙwaya ɗaya da kuka ce ga matakin da 'yan uwanku suka ɗauka ba.
'Yan uwa, ahali, ni wannan wani abu ne da nake ji ana zancen su ko a gidan rediyo ko a gidan talabijin, amma ni ban san daɗin su ba. To ni dai gaskiya tun da na taso ban taɓa ganin iyayenmu sun nuna mana wasu 'yan uwansu ko na dangin uwa ko na uba ba. Haka muke yin rayuwar mu har yanzu.
To ina zuwa. Wai me yasa ba za ku tambayi umman ku ta muku bayanin inda 'yan uwanku suke ba?
Da zarar na tambaye ta, ba abin da take yi illa ta haɗa rai ta fara yin kuka.
Kuka kuma?
Kuma ni na yi alƙawari ba zan ƙara tambayar ta ba.
Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Akwai abin da mu da ku duk ba mu sani ba.
Ni ma na daɗe ina yin wannan tunanin.
To yanzu shi kenan. Bayan mun yi nasarar ƙwato muku 'yancin, za mu dawo kuma mu waiwaye me yasa ummanku take ɓoye muku a halin ku.
Shikenan. Mun gode. Insha Allahu zan sanar da Umma kuma kar ta yarda da abin da ɗan sandan nan ya zo ya faɗa mana.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Wayo. Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki, san zuciya yayi mana illa, Rabbi kai ke dafawa, Rabbi kai ke taimakawa, wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji.
Hello, salamu alaikum. Ka fara zolayin naka ko? Na zauna na yi tunani. Na ga a kaf faɗin duniyan nan babu wanda ya kai ka iya yabona.
Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashe, komai na ya rushe, tunani ya gurɓace.
Haka ne, to gaskiya na gode ma wannan zuciya taka. Goro. A faritas.
Akwai Allah, akwai Allah, wayo.
Masha Allah. Ubangiji Allah ya dawo min da kai lafiya. Sannan in ka dawo ina so akwai muhimmiyar maganar da nake so za mu yi da kai.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah,
Wai kai dan Allah baka jin kunya ne?
akwai Allah, akwai Allah.
To ni dai gaskiya ba zan iya cewa komai ba. Idan ka zo za ku yi magana da Abba sai ya tabbatar maka da haka. To shi kenan, sai da safe. Na gode, I love you too.
Have a seat.
Assalamu alaikum.
Barista, na baki kina ta jira ko? So sorry.
Ba komai. Ya na ganka da wannan ne?
Wannan na gan shi yanzu nan an kewaye shi, wasu 'ya'yan iska, 'yan daba da wuƙaƙe suna nema su kashe shi. So amma thank God na amfani da bindiga, ina harba bindiga suka gudu. It was horrible gaskiya. It was horrible.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma me yasa suke bibiyar ka ne? Ko dai kawai suna son su maka wani abu ne saboda kana son ka ba mu evidence?
Kaga, wane ne waɗannan mutanen?
Yallaɓai, wannan doguwar magana ce. Ni dai buri na kawai ku raba ni da nan wajen.
So right, let's go. Mu je. Barista, bari mu je.
A'a, ai ni ban ga ta zama ba. Zan bi ku mu je.
Akwai Allah. Akwai Allah. Wata rana kuma.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ranke ni da Allah an baki damu Allah an taimaka min da ruwa a buta mai Allah.
Ruwa? Wani irin ruwa? Sha za ka yi ko kuma alwala?
No, zan dan wanke kafa na ne dan bata ne.
Ok to.
To na gode.
Ba zanen yaudarawa, komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karkai.
Wai dokta, ina son ma wata tambaya.
Ina jin ka DPO.
Ka san Mu 'yan sanda muna da take kala-kala. Wasu ce ɗan sanda abokin kowa, wasu ce ɗan sanda kunama, wasu ce ɗan sanda cinnaka. Baka san na gida ba. Wani sashin kuma a kira mu da suna ɗan sanda alhikima. To amma ka sa abin da yake ɗaure mun kai? Ƙwarai kuwa. Tsakanin ku likitoci da mu 'yan sanda masu hikima, na kasa gane tsakaninmu da ku wane ne ya fi wani iya tugu da makida.
Wato wani sa'ilin DPO idan ka min wata tambaya sai abin ya bani dariya. Kada fa ka manta da cewa kowane jinsi na ɗan adam akwai yanayin fikira da basirar da Allah ya ajiye shi a kai. Kuma sa'ilin nan kar ka manta da cewa a rayuwa an ce kowa ya iya allansa shi yakan fi wankewa. Wannan shine kawai.
Dokta, bari in gaya maka wani abu. Mu ba ma cikin wannan 'yan sandan wanda ba san abin da suke ba. Duk ɗan sandan da ya samu ginuwa ƙarƙashin AIG Habu Sani da mai girma kwamishina Gumel, to ina tabbatar maka da cewar ba shashashan ɗan sanda ba ne. Don haka mu da kake ganin mu, mu 'yan sanda mun iya rubuta allonmu, mun kuma iya wanke shi, kuma mun iya shanya kayanmu.
To ai naka ka sani. Iya naka ka sani kawai. Amma kar fa ka manta da cewa likitoci da kake gani, tunda misalin ka kawo shi ne akan 'yan sanda da kuma mu likitoci. Idan ka tsaya ka duba dangantakar alaƙar ƙwarewa da ake da shi a cikin likitocin da muke da shi a wannan ƙasar, ko ina ka ɗauko kowane likita ƙwaya ɗaya in ka falle shi, abin da zai baka sai kayan mamaki.
Maimuna, ku dai ba ku da aiki sai danne-dannen waya. Sai ku kashe lokuta mai tsawo kuna ta faman lalube. Maimuna. Maimuna.
Na umma.
Na ta magana.
Akwai Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da magani. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a duk Dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Akwai Allah.
Wala ban ji ki ba ne umma, hankali na ki san yayi kan waya. Tunda ƴar uwata ba ta nan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ke ina za ki je?
Umma, yanzu zan dawo. Ina zuwa.
Ina za ta je haka take sauri ta ɗebi ruwa? Bari ta damu sha labari.
Irin tarin ilimi da basira da Allah ya bashi, wallahi sai ya ja hankalinka. Yaron nan Balele ke kira na.
Balele?
Kwarai kuwa.
To ka ɗaga mana ka ji kiran da yake maka.
Hello? What? Balele? Me yake cewa? Kamar yaya an samu matsala? Inna lillahi wa inna. Balele, yaya za ka gaya min cewa an samu matsala? Garin yaya? What? Ya zo ya harbi da bindiga a wajen?
Yanzu abin da nake son sani, yaya ake ciki? Ya kuɓuta? Na lillahi wa inna ilaihi. To kaga, bari dai shikenan, shikenan, zan kira ka.
To, ranke daɗe. Godiya nake. Dama ranke daɗe akwai mutane har yanzu irin ku masu tausayin al'umma?
Haba, dan ɗan wannan abin da na yi maka, ni na tabbatar akwai mutane masu tausayi da yawa a duniya.
To ai ni ban ga kowa ba, ke na gani. Kuma dole irin ku zan magana a kai ko?
To shikenan, na gode da yaba min da kai. Allah ya kiyaye gaba.
To amin. In ba za ki damu ba da Allah ya kamata in san sunanki, wannan taimako da kika mun.
Sunana Asiya.
Nice name, sunana Ashir.
Ashir ka ce?
No, Ashir ne.
Ayyo.
To godiya nake.
Na gode.
Ina gode ni ma.
Dokta, me ya gaya ma ne?
Matsala ce gagaruma. Yaron da na tura a kashe shi ya kuɓuta, wani ya zo da bindiga ya kuɓuta da shi.
Ya kuɓuta?
Ya kuɓuta da shi.
Dokta, ka san cewar kuɓutar yaron nan ba ƙaramar barazana ba ce a sha'anin aiki na?
Ya kake maganar aikinka yana cikin matsala gagaruma? Kai ta kanka kawai kake ji, ba ka tunanin ta ni? Abin nan fa in ya shafe ka ni ma ya shafe ni, kuma kada ka manta da cewa ni ɗin nan yanzu in wannan abin ya tashi sai ya taɓa kariya ta a cikin wannan jihar. Ka san ina ɗaya daga cikin likitocin da ake ji da su a cikin wannan jihar, kuma sai ya taɓa ni.
Kaga likita, ni fa uniform ɗina nake tunani fa.
DPO, ka tsaya ka yi dogon nazari mu samu wata mafitar shine kawai, sai an jima.
Kamar ya za ka yi tunani? Kai balele.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma, na dawo.
To sannin ki da dawowa.
A'a. Ke kuma yaushe a gidan nan, yaushe kika zo gidan nan kuma? Maimuna.
Asiya, me ya faru ne na ga kin shigo da saurin ki kin ɗebi ruwa kin fita?
Wallahi Umma, wani bawan Allah ne a nan ƙofar gida, shi ne ya ce da Allah in taimaka in ɗebo mai ruwa a cikin gida, shi ne kika ga na ɗebo na kai mai. Yawa Umma, wai ya magana tafiyar Baba Hafsa ne? Kullum ana ta sa rana, ana ta sa rana, bata tafi ba.
Ayya, ai su Hafsa ana can ana ta tafiya. Ita ma Maimuna ai bata daɗe da dawowa daga rakiyarsu ba.
Ok, shi ne kika kira na mu zo mu je mu raka su tare ko?
Sunana Barista Zubaida. Abokiyar aikin Barista Rukayya wanda take handling ɗin case ɗin Adamu Mai Dako, wanda ya mutu a hannun 'yan sanda, wanda kuma kai ne ka fidda result ɗin mutuwarsa. Wannan ne result ɗin da ka fidda. Ko ba kai ne ka fidda wannan result ɗin ba?
Yes, of course. Ita ce.
Yawwa! Alhamdulillah. Dama na zo ne kai min cikakken bayani akan wannan result ɗin.
Barista Zubaida, kamar yadda ne wa 'yar uwarki bayani Barista Ruƙayya, ke ma dai haka zan ƙara miki wannan bayanin. Wannan bawan Allah, lokacin da hukuma suka kama shi, ya je hannun hukuma. Ganin bai taɓa shiga hannun hukuma ba, bai taɓa mu'amala da 'yan sanda ba, hakan ya sa hankalinsa ya tashi, ya kamu da faɗuwar bugun zuciya, wanda a nan take zuciyar shi ta taɓu. Kuma wannan shi ne sanadiyyar mutuwarsa kamar yadda kuka gani a cikin wannan result ɗin.
Amma kuma Mu a namu sakamakon ya nuna mana cewa bayan mutuwarsa da awa 4 muka je muka yi mishi gwaji. Muka tabbatar da cewa, amma duba sakamakon tukunna. Mu a namu sakamakon ya nuna mana da cewa bugunsa aka yi har ya mutu. Ba bugun zuciya ne ya kashe shi ba.
Akwai Allah. Akwai Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsaloli nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahma Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya kilas ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu, abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta, Da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa. Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves. The clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki yi wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider it's done.
You can go.
Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo karabrash ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka, wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amina Arahus. 747.
Duk take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa-yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da, dan Allah, dan Allah miki baya haƙuri, dan Allah.